sai ka ɗauka dukiyar shi ta kai hidda zakka baya ba da zakka. A'a, mafi yawa in za a yi ɗai bayan ɗai a shago, in aka ƙyarga iya dukiyar mutum, sai ka iska mu dukiyar shi bata kai zakka ba. Ma'ana in ka ga ya hau mota ko ya gina gida, a in za a cire, tunda mota da gida ba sa cikin zakka, to in za a cire dukiyar da yake da ita, to kila baya da kuɗin zakka. Musamman dai kasuwanci irin nan, zaka iskan ma kasuwanci a nan mutum ne zai waye gari kila baya da 10,000 a hannunsa, amma kan na da zaka same shi da dukiyar miliyan 1. To kaga iri nan da bai sai ɗauka dukiyarsa ce, amma a dukiyoyin wanda ake ɗauko a an na wannan abu ga wannan, a hidda wannan, a hidda wannan, shi dai kawai burin sai ya samu abincin da zai ci. In ya tashi zuwa arewa ya tafi da abubuwan da iyalinsa, abin da Allah ya hore masa. Amma mu sai mu ɗauka dukiyar ta kai zakka, sai mu ta ganin laifukansu. A dukiyar zakka tsintsanta gaskiya tana da yawa a gurin talaka. Ba na ce wai dukiyar ƙwagiyar ba ta da zakka ba, ba haka nake nufi ba. A'a, mu daina ganin laifinsu akan cewa ba sa fi da zakka. Wani gaskiya dukiyar shi bata kai ta zakka ba. A dama a bayanin da muke son mu faɗa kenan a wannan gurin. Sai kuma har yanzu ƙari akan mutum biyu. Duk mutumin da ka ga ya cika cewa a'a wane rowa gare, wane rowa gare, baya ba da abu, to kada ka ga laihin wanda aka ce rowa gare, ka fara ganin laihin wanda ya ce an yi rowa. Saboda menene? Da ba ya sa rayuwarsa ba ko tunaninsa a gurin mai abun ba, ba zai ga rowarsa ba. Kuma da ya ji shawara hadisin Ibn Abbas, a'a hadisin Abil Abbas As-Sa'id ko bin Sa'id As-Sa'idi, wanda yake cewa wani mutum ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka nuna min wani aiki wanda in na yi shi Allah subhanahu wataala zai so ni kuma mutane za su so ni. Ina tunanin an tuna wannan hadisin. Sai yake cewa izhad fi dunya yuhibbuka Allah wa zhad fi ma inda nasi yuhibbuka nas. Ka guji duniya da abin da a cikin sai Allah ya soka, sai kuma ka guji abin hannun mutane sai mutane su soka. Me manzon Allah yake nuna mana a nan? A'a, ka wadatu da kanka. Amma in ka cika cewa wani bai bani, wani bai ba da, wani bai bani, to kaga da ka shi shawara wannan hadisin kowa zai soka. Ba wani maganin kwarjini ko farin jini ko menene bayan wannan. Dun da akwai wani abu wanda ya wannan manzo Allah da ya faɗa, duk mutumin da ya buɗe hannunsa akan kowa ya bashi, wallahi in dai ba Allah subhanahu wataala ba ne, wallahi sai mutum ne ya kasa. Ma'ana mai baka din sai ya kasa. Wannan kissar na san kowa ya sani. Akwai kissar mutumin da ya zo ya samu sarki, sarki ya masa alƙawali, yake cewa ka zo kullum zani baka dirhami ɗaya. Yace dirhami ɗaya ce? Yace ai ma'ana yanzu kamar ka samu masu kuɗin garin nan, kullum mutum ya ce maka zan iya baka naira 200, wanda kila a wuni zai iya samun miliyan 1 ko 500,000. To kaga shi wannan 200 yanzu misali ko dai ga Malam Ali nan, a da tabbatar yanzu zai iya balantiya kullum zai iya ba Allah 200. Na shida kullum sai ya yi sarka a wannan masallacin, ba wai ina tallasa ba ne, amma misali ne nake. To amma sai ce zai ɗaukar mutum kullum zai bashi naira 100 kacal. To sai mutum yake ce a'a, ko wannan mutum lokacin sarki ne, yana sarkin daula ta musulunci gaba ɗaya. Sai wannan mutum yake wannan talaka yake a'a, ba na da buƙatar dirhamin ka kullum. Abin da nake buƙata kullum in zo ka ɗibi ƙasa kawai ka banka dinka ka ba. Yace a ƙasa kam ai kuma kowa zai iya. To yau da gobe ka san da ma mutane iyayen suna cewa ai ba aure ba ne wahala ko komai, a'a yau da goben nan. To yau da gobe zai ɗibi ƙasa ya bashi, yau da gobe wata rana za ce kai wai ƙasan ma sai an baka ka ɗiba ka ɗiba kanka. Shine sai ɗiba ya tafi. Kashe gari ya dawo kamar da kisar ta zo, sai ya gaida shi ya ce wani ka gane? Ya ce eh, ba kai ne wanda ma jiya ma wanda kullum sai an baka ƙasan ma sai ce, sai ce to abin da nake tuna maka, ka manta alƙawalin da kai cewa kullum zaka bani dirhami? To ni kuma na san kai ba Allah ba ne. To in har ka kasa bani ƙasa wadda duk duniya ko ina akwai, to ina ga dirhami? Ban san ko an fahimce ni ba. Ashe kaga ba abin da ya kamata bayan ya wadatu da kanshi. Ba a ce wai an ka baka ka ansa ba, a'a, kada mai baka ya fahimci dama jiran ya kai, jiran kake yi ya baka. Amma ko da zai baka miliyan, shi ya baka, ba dai roƙo kai matsalar dai abun roƙo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ya ce mutum ba zai gushe ba yana roƙo sai ya tashi a lahira ba duk wani nama a jikinsa. Saboda menene? To ai ko a fassara za ka gane kullum yana kai ƙarar Allah ne. Dan ɗanka kai mai gida ne, ɗan kasuwa ne, amma kullum sai ta ɗauki roba jirgin makwata a taimaka mishi da abinci, a taimaka. Kaga kamar yana kai ƙarar mahaifinsa ne a gidan ba a bashi abinci. To a haka ne shi kuma kamar yana kai ƙarar Allah ne, kun gani Allah bai bani ba, kun gani Allah bai bani ba. Har yake cewa da ɗan adam zai miƙe ya ce yana buƙata, misali ya kawo, ba haka lafazin hadisin take ba, mutum ya ce yana buƙatar kuɗin da zai je Shagamu a mota a taimaka mishi, ko kuma kuɗin da zai ci abinci, ko wanda zai je arewa.
To da zaran kuɗin sun kai adadin hawan motar shi ko buƙatar shi na abincin shi, naira 1 ƙara ta zama haramun a gurin shi. To balantana mu sai mutum ya bara a masallaci, ya sake laɓa baya ga wancan masallaci ana bambancin time, ya zo can ya sake yi, wancan ya sake yi. Kuma matsalar da ya faɗa a wannan gurin ba wai ina a ko da bara ba, a'a, wannan ba ɗabi'a bace ta iyayen malamai. Abin da dai ake so, a'a, kada dai ya zama mutum sana'a. In ya zama sana'a gaba ɗaya, ka yi discouraging ɗin kanka gaba ɗaya. Kai kullum ka koma rayuwa irin rayuwar yaro. Na san kowa ya sani, duk wanda ake ɗana ana ya sani. Za ka samu mintin tsinke ko sweet ko wani abu ka ba yaro, da za ka ce ya san maka, zai mai da shi bayan shi ya ce ya ɓace. To ka gani, shi ga kullum ba tunanin ya baka ba, kullum yana tunanin kai ka bashi. To haka ake so ɗan adam kullum ka gama as-sabbaquna, ma'ana ai da ce sari'u ila magfiratin min rabbikum, ai ƙarshe aka wajen nata Allah hasamatu wal ardu dal muttaqin allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal qadimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ashe kaga haka ake so ga ɗan adam, shine abin da muke so a faɗa nan. To aya ta biyo da mala ya sake ja shi, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Wani mutane ne waɗancan kenan da aka ambata yanzu, waɗanda menene? Allazina yu'minuna bil ghaibi, ma'ana suka yi imani bima unzila ilayka. A fassara da aka fassara ɗazu, wa ma unzila min qablika. Kaga a nan in ka kalli fassarar Alqur'ani, kamar akwai waɗanda suke gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A gaskiya a hissan a haka ra'ayil aini, ai duka annabawa sun biyo, ma'ana suna gabanin shi ne a aikowa. Amma a nan malamai iyayen mu sufaye sai suka ce wa ma unzila min gairika, ba min qablika ba. A kada a ce a ai duk malaman da sun fassara shi min qablika. A muna karatu a zawiya ne, ashe ta kuma an san ita zawiya in har an tahi da manhaji nata, to dole a samu bambancin fassarori in ba su saba ma fassarar addini ba ko ma'ana. In dai abin da zaka fassara zai hau a gurin Annabi Muhammadu ne, ba zai rage masa daraja ba, to abin da ake so kenan. Amma ko yanzu an ka duba ma unzila min qablika, ma unzila min gairika, akwai bambanci. Min gairika wannan ka zai iya wannan wanda zo wannan kaɗan zai zo bayan ma ka tafi, zai iya zuwa tare kuka zo, zai iya zuwa wane ne, amma min qablika an tabbatar da yana gaban ka kenan. A fassara duk an san duka mursalai gaba ɗaya sun zo gabanin Annabi Muhammad wajen aikowa, ba su sun fifice shi ba. A'a, dalili a nan shi bayansa shine katimu nabiyina ko wa imamun mursalin. Babu damar wani mutum kowane ne zai ce annabi ne, saboda shi a matsayin annabta ko kuma risala. A'a, da malam yanzu ya zo ya ja baki, sai aka samu in wani zai zo in zai burge mu ya ja fiye da jan shi. Ma'ana in ya zo mana da wani aya mai tsanani, sai wani zai ce a'a, to ga mai sauƙi. Shi da addinin shi. Addinin shi a da farko kan nan nashi akwai in mutum yayi laifi, in tuba ne sai a ce ku kashe kawunan ku, haka ne. In kuma ka yi laifi sai mutum a rubuta a ƙofar gidan shi wani ya sha giya. Amma addinin Muhammadu a'a, ka yi laifin ba za a rubuta ba, sannan ka shiga cikin ɗaki ka tuba ko a bayi ne sai Allah ya ansa. Amma wancan mutum sai ya zo wajen annabin shi ya ce ya tuba, sai annabin ya kai ma'ana ya mai request wajen Allah subhanahu wataala. Ka kenan wannan ya fi sauƙi. To ya za a yi kuma a samu wanda ya fi sauƙi akan wannan? Kaga babu. To kaga shine hikimar aiko shi a ƙarshe. Amma menene? Saboda in ka fahimta yanzu muka ambaci cewa 1446 hijira kawai. In ka buga shekara 53 a can a abin nan a Makka, saboda ai an yi shekara 13 ne bayan risala, sai ka ɗora shekara 13 da shekara 40, nawa kenan? 53. Sai yanzu ya baka to hijira shekara 46, ka shekara 100 ba ɗaya. To in ka haɗa yanzu, in ka ƙara cewa 1499, to tun daga sannan har zuwa tashin alƙiyama duka annaba duka al'umma sani. Kaga hikima na cewa ba wani wanda zai yi shi me al'umma. Hikima na biyu, in aka aiko wani annabi, to kenan har yau wajiya shi akwai wani annabi wanda ya ƙara wata risala bayan shi. To shine hikima. Amma menene a haƙiƙani gaskiya shine na farko. Suratul Shura tana gaya mana shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wa ma menene wa ma anzalna ilayka wa ma wasana bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu dini wa la tatafarraqu. Ashe kaga tunda aka ce shari'a shine wannan shari'a minhaj alqur'ani, ma'ana in kai abu kaza hukunci kaza, in kai kaza kaza. Sai yake cewa abin da aka sharɗanta Amma kuma abin da aka wa wani wasici, akwai bambanci da wasici. Duk wanda aka ce wani ga abu na aje ko kuma ga na baka ka ba wani, to an ne kai ka tabbatar dama dai mutum sai da ya amince maka. Malam Ali, da Allah ga sako zan je kasuwa, in wani ya zo canji Malam Ahmed ko canji Malam Basiru ne ko kuma Malam Basiru ya bara, amma sai Allah canjin wani ka bashi, kaga sai da ya yarda da kai ya ce amma fa ka aje mu wani. To in wani ya zo fa wannan abun nashi ne. To ce ma wasaina ma wasa bihi Ibrahim, ma wasa bihi Nuha. Kasantuwa mafiya sun ce annabi Nuhu shine ne shine na farko a risala. Sai aka ce shi wasici aka bashi, wasicin akwai mai abun kenan. Sai aka dace wa ma menene wa ma anzalna wa ma wallazi auhayna ilayka, da kuma abun da muka yi maka wahayi kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wancan wahayi, wancan wasici, ashe wannan wahayin ne aka ce gashi ka riƙe mai har ya zo, sai ya riƙe. To Annabi Ibrahim, annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya tashi tafiya, wa zai ba? Sai aka zo cikin ulul azmi akwai Annabi Ibrahim kakan annabawa gaba ɗaya. Sai aka ce to wa ma wasaina bihi Ibrahim, kai Annabi Ibrahim karɓo daga annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ka aje har mai abun ya zo. Annabi Nuhu ya tashi tafiya shi, sai aka ce to ai akwai Annabi Musa, sai ya hannunta mu Annabi Musa. Wa ma wasaina bi Ibrahima wa Musa, shi kuma Annabi Musa sai ya karɓa daga wa Annabi Ibrahim. Annabi Musa ya tashi tafiya yana jira, sai ya ce to wane ne wanda ke biyarin ɗin cikin ulul azmi? Sai ya ce to annabi Isa alaihi salatu wasalam. Kan mu manta tun daga aka ce wa ma wasana bihi Ibrahima, to duka wasa wasa ne, duka wawan ne. Wa ma wasana bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, ba a sake mata wasicin ba. Sai da Isa ya tashi tahowa, shi ka ai ya gaya mana ƙarara ƙarar, shi ya faɗa a Alƙur'ani, wa yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Ahmad.
To dama ga kayan mai kayan shine sai ya bashi. Ashe kaga ashe waɗancan duka ‘yan kallo ne har yanzu kenan. Wallazi wa ma unzila ilayka wa ma unzila min gairika, ma'ana shine alqur'ani da kuma wani alqur'ani. Saboda kada mu cewa iya magana Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kare alqur'ani. A'a, ta kare alqur'ani iya abin da za a ga wanda kunne mu zai receiving, amma tsakanin shi da shi a wannan wani abu ne na daban. An dai ba mu iya abin da kuma ka sani ko nawa ya sani. Duk wanda ya yi karatu a gurin malamin shi ya tabbatar, ko da ka fara karatu har malami ya koma ga Allah, kai ka tabbatar ba iya ilimin malamin ba ne ko duka ka ɗauka ba, ba zai yi ba. Duk ɗalibai da malami zai ta ɗalibai 1000, to wallahi dukkanin su ilimin da suka samu a gurin shi ba in an kasa kashi 4 ba su ɗauki kashi 2 ba. Duka kowane irin mutum ne, saboda abin da ya koya maka, abin da baka ji ba a gurin shi yahi abin da ka ji yawa. To ashe kaga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba wai iya wannan abun ba ne a cikin Alqur'ani, ba iya Alqur'anin ba ne, a'a iya Alqur'ani ne aka ba mu, an san mun wadatu kuma ya wadace mu da shi gaba ɗaya. Saboda menene? Shine gwargwado, dama shari'a ne, in kai abu kaza a hukunta ka, in kai abu kaza sakamakon kaza, wa'adu da wa'idi ne, alƙawali ne kuma bashiran wa naziran, iya su ne alqur'ani. Sai kuma kissoshin bani Isra'ila shine shar'un man qablana, wanda abu ba a gurin ba abu aka sauke mu ba, amma in yayi daidai da tsari irin namu sai kuma shi ma a hukunta mana sai mu ɗauka. Dama hadisi ne sallallahu alaihi wasallama, ɗan abu hadisi aya bata zo mai ba, to zai di menene masu addini suke yi sai yayi irin shi, kan dan mi kan dan aya ta zo mai yayi zaɓin nashi. Ban san ko an fahimta ba. Yace wallazi unzila min qablika wallazi unzila wallazi yu'minu bima unzila ilayka wa unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Wanda kuma suka sakankance, a nan akwai harafin da akwai abin da aka shahi a nan, wa bil akhirati hum, a'a menene ma'ana abin da aka shahi? Wa bidaril akhirati shine suna aiki domin gidan lahira. An san dai gidan lahira a aiki na mu gaba ɗaya ya ku bayi, mutum na yi din sakamako da aljanna ko kuma guje ma wuta, shine kawai. To wutan nan ko duk abin da ake faruwa ƙarshe result complete shine sakamakon lahira, shine na ƙarshe. Duk abin da aka yi ta yawo, ai ta yawo, saboda malamai suna faɗi ba wai haihuwarka a duniya akkas ba, ba rayuwarka a duniya akkas ba, akwai fitnatul haya wa fitnatul mamati ko, to duk ba ci ba ne, ba kuma hiddaran ba ne, ba tambayoyin ba ne, ba azabar kabari ba ne. Menene kes din? Tashi ranar tashin alkiyama shine kes din.
Saboda shine rayuwar da ba kwana ba yini ba mi har ƙarshe. Duk halin ka samu kanka ciki shine. A suratul Nur tana faɗa, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma ja'alnahu khalaqatan thumma ja'alnahu halaqatan nadafatan thumma khalaqna nadafatan alaqatan thumma khalaqna alaqatan mulgatan thumma khalaqna mulgatan izaman fakasabna izaman lahaman thumma ansha'nahu khalqan akara fatabarakallahu rabbul alamin.
علقة خلقنا إزام ثم إزام خلقا آخر. بارك الله أحسن الخالق.
Aya ce thumma innakum ba'da zalika lamayitun, ba shine kes ba.
ميت
Me na ƙarshe? Thumma innakum yawmal qiyamati tub'asun.
يبعثون.
Wannan tashin alƙiyama shine kes. Saboda ai su kafirai ba su damu ba. Ai da an mutu, duk mutumin da za a wa azaba lahira, da za a mai sai a ya kafir yake tawaye kullun kafir ya laita ni turaba.
كنت ترابا.
Ashe kaga da duk kafirai su za a mai sai turaba mai sauƙi, tun da ma shi ma yana ƙoƙarin a mai sai da yana samu a mai sai turaba, ma'ana kamar yadda dabbobi suke. Saboda wannan tashin alƙiyama shine matsala. To har yanzu sai aka ce wa bil akhirati hum yuqinu, ma'ana yuqinuna din a'a ya amaluna salihuna bimi bidar al akhirah. To kuma shi aikin ba shine abin da ake yake determination ba, a'a ana son ka yi aikin dai, amma kada ka ɗauka aikin ne zai kai ka aljanna ko kuma a'a dole. Saboda mai hadisi ne ingantacce, bawan Allah da Allah subhanahu wataala tashi alƙiyama, Allah ya ce a saka shi aljanna da mi da rahama, sai ya ce a'a da aiki dai ko. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce to a zo a yi lissafi. To da aka yi lissafi sai aka ce aikin gaba ɗaya da nashi da ɗan uwan shi duka ba su kai ƙyattawa gira ba. Kaga ashe ba da aikin ba ne. Saboda inda za mu gane ba da aikin ba ne, a'a da dai targibi ne. Mu je hadisin Ibn Mas'ud, ya ce an Abi Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa sadiqul masduq, ya ce inna ahadukum yajma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu mislu zalika alaqatan thumma yakunu mislu zalika mulghatan thumma yursalu ilayhim malakun fayanfakhu fiha ruha wa ya'muru bi arba'il kalimat bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi ko shaqiyan aw sa'idin.
رزقه
Fa wallahi allazi la ilaha ghayruhu inna ahadukum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'u fayasbiqu alayhi kitaban fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhuluha wa inna ahadukum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi kitaban fayamalu bi amali ahli al-janna wa yadkhuluha. Ashe kaga ba wai aikin ba ne. Zai iya yiwa mutum ɗan adam ya tashi yana aiki ba, zai iya kuma mutum ya tashi baya aikin komai, shi kwata-kwata bai ma san alkhairi ba, amma ƙarshen rayuwa. Saboda me? Duk ɗan adam kowane iri ne, ka rinka tunanin aqibatul amr ɗinka shine yake ƙalubalantar ka. Ma'ana menene kalmar ƙarshe, menene aikin ƙarshe? Amma ka shekara 180 kana ibada, in ka cire wanda ba a misali da shi shine Annabi Muhammadu, to duk halitta gaba ɗaya da mala'iku da kuma ba da kai ibadar shedan babu.
صلى الله عليه وسلم.
Dundun matakai tun daga sama ta ɗaya shina da suna sai da shahi ko an san kuwa inna junduna a wa ma ya'lamu junuda rabbika ba, an ce a sama ba inda zaka ɗora ƙafa ka sai dai inda mala'iki.
الله
To amma a sama fauka sai da shugabance su gaba ɗaya ya shi kowa ibada. Haka ta biyu, haka ta uku, haka ta biyar, haka ta shidda, haka kowace iri ya shugabance su. Menene? Saboda shi ya kai wannan mizani. Bambanci da kasance ga yayi girman kai yake cewa ala ana kai min aladani na wa hadahu. Kaga ashe masa kuma kada ka ce a'a da wannan rayuwar da wannan aikin shine zaka kai ƙarshen abin da kake son kai. Wannan kuskure ne. Ai akwai har yanzu akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a lokacin Bani Isra'il.
وسلم.
Akwai wasu mutane aka aike su su biyu, Hassan da Husaini, suka tashi girma, suka girma tare, suka mutu tare ɗaya rana. To ɗayan ran da ya tashi bai san wani aikin alkhairi ba kwata-kwata, shi ko da yaushe aikin banza ne, ma'ana aikin da yake saba ma Ubangiji ne. Ɗayan kuma da ya tashi a rayuwarsa Bai san wani aikin sharri ba, gaba ɗaya duka ayyukan alkhairi yake yi. Amma da suka mutu sai aka sa wannan mai aikin alkhairi ya zama ɗan wuta, sai aka sa wannan mai aikin banza ya zama ɗan aljanna. Lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi ne sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya shaida mashi, kasan kalamun Allah yana magana da Allah. To abun ya ba mutane mamaki, wannan na muka gani kullum aiki kiyamul laili azumi kullum an ci dan wuta, wannan kuma fajiri bai taɓa aikin alkhairi ba, ta yaya ya zama ɗan aljanna? Sai aka tashi, an san a duk duniya ba wanda ya san sirrinka irin matarka. Matan mutum in mijinta ɓarawo ne duk aka sai ta sani, haka in fasiki ne sai ta sani, saboda su ne suka kowa sanin sirrin mutum. Aka je sai aka tambaye waccan, menene wane yake aikata? Ce wane ce wane kan ai kwana sallah, kwana wuni azumi, bai taɓa yin aikin banza ba. Amma shi abin da yake yi, in ya gama wannan ibadat, in ya zo kwanta zai kwanta ta ƙeya, ya buga kansa a wurin kwanciya, sai ce aljannan nan dai da Annabi Musa yake faɗi, to ko da kuɗi ne ai mun rige mun saya, ma'ana ibada shi ta rige ta sai mishi aljannan. Sai Annabi Musa ya ji sakamakon shi, sai ya aka je inda matar ɗayan ta ce wane ce ai wane ka mugun mutum, bai taɓa yankin alkhairi ba, amma mun tabbatar da dama in dai dare yayi ya dawo gida zai cire kayan shi ya shiga gida, yana birkiɗa a ƙasa, yana ɗiba ƙasa yana zuba ma jikin shi, shina ta kuka ce Allah kai ne Ubangiji na, ban da wani la malja wa la manja minka illa ilayka, ban da wani Ubangiji in ba kai ba, in ba ka gafarta min ba waye zai gafarta min ba, in ba ka yin ba Allah in ka azabtar da ni da mi zaka karu, Allah in ka gafarta min mi zai rage ka. A haka kuma sai Allah ya gafarta, ko bai hana gobe sake yi. Bambancin menene? Kaga ashe an ka fahimta duka ayyukan ba aikin alkhairi, amma sanin cewa yana da ubangijin da yake gafara bai hana gobe sake koma sai ya zama dan aljanna. Shi kuma wancan da yake cewa a aikin ne zai kai shi sai ya zama menene? Dan wuta. Ashe kaga har yanzu kenan wa bidarul akhiratin hum yuqin, sun sakankance suna aikin alkhairi, amma ba da wannan aikin suke tunanin cewa wai zai iya dawo da su aljanna. Saboda sai na Umar yake cewa ko da ya saka kawar shi ɗaya a aljanna ta dama ta hagu bai ɗauko ba, to shi bai sakankance ba, bai fa yadda ba sai ya ga ya shiga. To in sai na Umar da ke certificate na shiga aljanna bila adadin, to ina garan da ni da kai wanda ba su halin da mu kasance ba. Ashe kenan shi dan adam kada to siffofin imani suna ga sunan a birji a alqur'ani, birji a hadisi. Akwai hadisin Anas bin Malik Abi Hamza ko wanda kowa ya san hadisin tun muna yan yara an koyar da shi, ba wanda bai sani ba, wanda ka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi, shine imani. Ka so mar kanka dan uwanka abin da kake son kanka da shi. Haka kuma hadisin Abdullahi bin Umar bin Asim wanda ka ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an ko kuma taba'a lima ji'tu bihi. Ɗayan ku ba zai kasance mai imani ba sai soyayya shi ta yi daidai da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, shine kawai mai imani in ya kasance haka. Haka kuma a suratul Tauba aya ta 70 daidai a wani lissafi, ko kuma aya ta 70, amma dai aya ta 70 daidai, wanda yake cewa wal mu'minina wal mu'minati ba'aluhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun Hakim. Yace wa adda Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar fiha wa jannatin adnin min tahtiha al-anhar fiha wa masakin tayyibatan wa jannatin adnin wa ridwanun min Allahi akbar. Kaga shine siffofin menene? Siffofin mi masu imani. Awliya'u ba'aluhum, ma'ana suna jibintar juna. Shine jibintar juna, sanda kaga ka tsira ka nemo wani kai ma ya tsira. Duk abin da kaga cewa ka tsallake to ka nemo ya tsallake. Kada ka ce a'a a in kai ka tsira jiwa ta faɗi ko akan ba ka ake faɗi cewa duniya ta faɗi in dai ka ta kuna kanka da ko akan kowa, to wannan ba imani ba ne. Imani ya kasance yanda kai ka ji ka tsallake to kai burin kowa ya tsallake. Ma Hausa suna cewa iya ruwa hidda kai, a'a iya ruwa hidda waninka, don tabbas zai iya ka hidda kai amma ka kasa hidda wani, amma shi in ka hidda waninka an tabbatar da kai ka tsira kenan. Wannan ya inganta ko a hadisi an ce yaƙin mutu'a ko wanda aka cewa su Ikrimah bin Abu Sufyan su uku dai haka aka yi yaƙi, zahi ya kai zahi, kishi ya kai kishi, suna kuka a ba da ruwa, wannan kuka zan mutu zan mutu a bani ruwa.
Aka ɗauko ruwa aka bashi zai sha, sai ya ji wani ɗan uwan shi ya ce ruwa ruwa zan mutu a bani ruwa, sai ce a kai mishi. Aka kai mishi, shi kuma wancan zai sha, sai ya ji wani ɗan uwansa na kuka ce zan mutu zan mutu a bani ruwa, sai ya haƙura sai ce a kai mu wancan. Kan da shi kuma wancan sai da ya ji kalmar wancan na sai ce a dawo. Ko da aka dawo wannan na farkon ya mutu, na biyun ya mutu, na ukun ya mutu. Menene? Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa.
قصص.
Haka ake su dan adam ya zaɓan ma kanshi, amma na muƙami ne wani manya-manyan mutane. Amma duk da haka kada ka kasance a ce kai kawai in dai ka tsira kowa ya shiga cikin wani hali. A ya kasance in dai kana burin ka tsira, to kai burin wani ya tsira. An ce a Bagadaza an yi wata wuta, shagunan mutane duk sun haƙo ne. Akwai wani mutum mai kuɗi amma bawan Allah ne. Aka gaya mashi, aka ce mishi wane duka runhunonin Bagadaza sun ƙone, amma ban da haka kaɗai. Sai ya ɗan ji a zuciyar shi ɗan ƙanƙanin lokaci ya ji to ai ba kwamitin ta tsira. To da hankalin shi ya sake dawowa, aka ce sai da ya shekara 30 yana ibada, shina ta istighfar, yana ta in dai Allah zai kama shi Allah kamar wannan akan wannan abun ne. Akan shi ya ji ma'ana damuwar shi bai musawati da ƴan uwa ba, akan su ba sa sun yi gobara, shi na gani ya tsira. Wannan shi ake ce ma mu'minai. Kuma haka ake so ga mumini ya kasance wa bil darul akhirati, ya kasance akan gidan lahira ka sakankance kana yin aiki da niyya kuma kowa yayi. Saboda gidan lahira can wani abu ne na daban wanda da gare shi in an ci an ci, ba a ci ba a ci ba. Akramukallah, bismillah.
أولئك
Ulaika ala hudan min rabbihim.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Malaika ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Yace har yanzu waɗancan mutanen da aka ambata wanda suka imani da gaibi da ranar tashin alkiyama suka yi menene duka duka, a ula'ika ala hudan, su ne akan shari'a. Ma'ana anan sai yake nuna kamar duk wanda ba su ma shirye ba ne. Ai yanka ce mafuluhu mukhalafa, in nace duk wanda ya shigo masallacin nan zai samu wuri, ko kuma duk wanda ya shigo masallacin nan za a bashi ₦50, misali yake kawowa. To menene abin da yake nunawa? Duk wanda bai shigo ba zai samu ba. In malamin babanku yake cewa za ku je makaranta za a jarraba ta, duk wanda ya yi na ɗaya zan ba shi 1,000 ko 5,000, ko kuma zan yi mishi ɗinki, ko kuma zan canza mai uniform na makaranta. To kaga ya nuna ma 'ya'yan shi ashe duk wanda bai yi ba ba zai samu wannan ba. Sai ce ula'ika waɗannan ala hudam, su ne akan shari'a, huda min rabbihim, saboda shari'a daga ubangijinsu, ma'ana sun shari'a sun dawo, sun ma'ana sun dawo min kufri ilal iman, ko kuma minal munafiki ilal mu'minin. Duk da yake ayan ta Madina ce, amma ka ana nuna maka a haƙiƙa kamar tana ba da tarihin kafircin Makka kannan al'umma Madina. Ula'ika waɗannan mutane gaba ɗaya hudan suna akan wata irin shari'a ta Allah subhanahu wataala min rabbihim, daga ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, sannan su ne al-muflihuna waɗanda suka samu babban rabo, annajuna min sukudillahi wa azabihi, waɗanda suka tsira daga hushin Allah daga kuma azabar shi. An san in dai hushi yayi daidai da mutum to kuma zai iya biyawa baya, saboda Allah na hushi da mutum to zai iya mishi azaba. In Allah ce ai shine fushi, bambanci wa rilwanu min Allah aka wanda muka ambata, shi yake muqabala. In aka ce fushi da yarda, shi fushi in aka ce ko babanka ne ya fushi da kai, kai ka san dai ko bai dake ka ba akwai tashin hankali. To balantana kila in ya fushi da kai zai iya hukunta ka. To in babanka ya yarda da kai, ai di wata ibayi la duk abin da haka ka je kai ba abin da zai faru da kai, saboda an ce an yarda da kai. Lokacin da aka ce an yarda da kai, to ba wani abu wanda zai biyo baya akasin wannan, an yarda da kai. To in ko ba yarda da kai ba, akwai nau'in azaba, akwai nau'in fita butunka, akwai ci da ka ko a ma'aikata, akwai korarka, in ma mace ce kila akwai nau'in alama zai mijinta zai iya fijirtar ta ko kuma ya kore ta. Amma in yarda da ita fa, to yardan nan warin luwanu min Allah akbar. In dai aka ce ko mai kuɗi ya ce ya yarda da kai wane, in ce ya yarda da kai, To haƙiƙa duk masu neman wani abu da kai suke kama ƙafa. Kana ga shi sa mafi yawa masu kuɗi sai ana kama ƙafa da matansu. Inda kana shirye da matan mai kuɗi wai ko kana yaronta, sai a yi maka abin da shi ya maka ta hanyar ta abin da shi direct ba zai iya maka ba, ko da ko kanan shi kake. Me yasa? Saboda a'a, ita yaya da ita ce wani kawa wani ka baka taimaka ne kawa wani kaza, sai ga yana gawa aikata saboda menene? Ya yarda da ita. In kuma aka san haka yana da fushi da ita ba, a'a, ba ma yayi wa wani ba, wata ita ma ɗinka ta ba ta samu abin take buƙata ba. Alfa'izuna wanda suka samu babban rabo. Babban rabo kuma shine yarda Allah. Na ƙasan shi shine a gafarta mutum a saka shi aljanna. Amma shi sawa aljanna ko aka san haka, to ba ashirin da wasu suke nema ba kenan. Ba a cewa ya aljanna ba abun nema ba ce, a'a, ana son bawa tsakanin shi da Allah subhanahu wataala ibadar shi ta wuce aljanna. Ma'ana ta wuce ba yana idan aljanna ba. In ka fahimta, aiki din aljanna yana nuna ma ɗan adam kamar mutum bawa ya ɗauki Allah a matsayin mai gona da lebara, ko kuma mai kamfani da lebara. Shi lebara in ya je aiki a kamfani, in wata wata yana tunanin da wata yayi ya ji alat a biya shi. In kuma mai gona ne je lebaranci a biya shi. To lokacin da ka ƙi biyan shi, ba lalle ba ne kuma ya je gonan. Zai ce maka ba zai je ba tunda na yi aiki baka biya ni ba. Don me yake zuwa gonan? Domin abin da zai samu. Don me yake zuwa gonan? Domin ya je baka bashi ba. Don me ya ce ya ritaya a kamfani ko koyarwa a makaranta ko asibitin, kai an ce an yajin aiki domin an hana su kuɗaɗen su. To tunda an hana su kuɗin su, to shi kasa a'a su ma sai a hana su, sai su zo su ce a su ma sun hannu daga aikin. Me ya kawo haka? Saboda suna aiki ne a matsayin me? A matsayin suna yi don a ba su kuɗi. Dalilai ne kawai ke haka. To shi ko ɗan adam abin da yake so ake so ya kai a gurin Allah subhanahu wataala, yayi ibada ba don Allah ya biya shi ba. A'a, ko da ya bashi ko bai bashi ba, a matsayin shi shi bawan Allah ne. To wannan mataki ne amma na ƙarshe. Shi ne kake a can maradi maradullahi wal abdu kal qalam. Ba wai kana yi don a baka kuɗi ba ko kana yi don menene, a'a, da aljanna da rashin aljanna kai dai bawa ne. Wannan zai koma mana hadisi na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lokacin Bani Isra'ila. Wani bawan Allah ya koma jeji, ya shekara 70 yana ibada, ba ya taɓa zuwa gari ba. Kun san rahubanawa, wata sai koma daji ya buka shi kaɗai, ba ci ko da yaushe, ba dawa gari, ba su hukunta mutane ko iyalai komai, ya yanke kawai ibada yake yi. To shi ne sai ta hanyar Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai Allah ya kame cewa duk ibada da yawa ne faɗan wuta ne, dama na rubuta shi a dan wuta. Sai ana gaya mai sai ce alhamdulillah, ai ni ba ina bauta ma Allah don aljanna ba ne, ni ina bauta ma Allah don Allah yana Allah, ni kuma ina bawa. To akan haka sai Allah ce to ya gafarta mishi. Saboda menene? Ashe kaga har yau je mun koma ba yana ibada domin matsayin cewa abin da zai samu ba, yana ibada a matsayin Allah na Allah, shi kuma a matsayin bawa yana bawa. To shine alfa'izuna, kuma suka samu babban rabo, sun wuce abin da duk ake ba da, sun kai irin abin da ko an bayar ko ba a bayar ba duka sawa'un. Shine aka ce alfa'izuna suka samu babban rabo. Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Anan an gama da abin da shahi muminai, shine aya 4 nasu. Aya ta farko alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan introduction ne, an gabatar da karatun aya ne, ita ba ta magana akan muminai ko kafirai. Amma sai aka fara magana akan muminai, aka yi aya 4, sai aka zo a wajen kafirai, su ne malayin ambata yanzu innal ladzina kafaru, ita kuma aya 2 ne. To ana gamawa sai a shiga mutane suka ba da matsala a duk duniya, ko a mu'amala ta gida, ko a mu'amala ta kasuwa, ko a mu'amala ta kuɗi, ko a mu'amala ta gwamnati, ko a ilimi, ko a komai. Wannan da za a ambata bayan aya 2 duk duniya sun yi kowa matsala, su ne munafukai. Shi ne sa aka ittifaki wannan suran sura ce wadda take madaniya ba makiyya ba. A Makka ba munafunci aka yi ba ƙarara, shi a Makka kafirci ne tsantsa, ba gudu ba ja da baya, ba a musulunta, ba duk abin za ka yi ka je ka yi. Shi kuma a Madina a babu dama mutum ya zo ya yi wannan. Ya san yanzu Khalid bin Walid su Umar bin Khattab za su kai shi lahira. Sai dai mutum ya zo a duniya wai za da kullu zina amanu qalu amanna.
In suka gamu da mutane su ce a su ma duk tare ake, amma bai za ka lau ila shayadin, suna juyawa da wajen shedanun su ko kuma mutanen su ce a qalu inna ma'akum inna ma nahnu ay mustahzi'un. Kaga su ne munafikai. To nan tsintsan kafirci ne za a ambata. A mai littafi ya kawo shi a shi tafsirin Ibn Abbas ya kawo su irin su Abu Yahaya shine al-Khattab Ibn Khattab, wa kuma Wajaddi Ibn Khattab, wasu Shaiba, wasu Utuba, wasu nan a cikin tafsirin Jalalain ya kawo su irin su Abi Lahabi, irin su Abu Jahali da sauransu. Wancan ya kawo su irin su Saiba, irin su Utuba da sauransu, waɗanda su kuma duk kafirai ne, waɗanda su gaba ɗaya su a'a ko ayi wa'azin ko kan ayi wa'azin sawa'un gare su, ba maganin musulunci. Tunda su duk wata hujja da aka ba su musulunci sun gani, babbar da hujja a shi a gurin su, a gaban su aka haife shi, ɗan uwansu ne, ɗan gidansu ne, kandan shi ba wanda ya da'awa musulunci. Tunda ba wanda ya da'awa musulunci, ashe kaga shine kenan cikakken manzo. Kuma sun ce a ba su wasu hujjoji, an ba su, amma makin ya ƙara musu imani sai dai ya ƙara nisantar da su daga imani. To wannan mutane da aka ambata su ne mutanen da magana da har yanzu yana nan a duniya ba za su musulunta ba. Amma abin jin daɗi ba fa duka ba, saboda dukkanin wannan da aka ambata ɗaiɗaikun suna da ƴaƴa sahabbai. Abu Jahali ya da Ikrimatu bin Abu Jahali, Asi dan Wa'ila da Umar ibn Asim, ko wani makaranta hadisin ɗan ɗansa yanzu Abdullahi bin Umar ibn Asim. Shi Utuba kina sai da tunatin dubinta Utuba wata jagoranta yi responsirin ɗin kashe Sayyidina Hamza, kuma da ba ta zo ta musulunta. Ashe kaga ba duka ba. Ga sunan dai irin lokacin su Abu Sufyana, kaga duka da baya sun musulunta, kuma ƴaƴansa duka Abdullahi bin ba an Abu Sufyana, irin su Muawiya bin Abu Sufyana, kaga duk ƴaƴansa ne waɗanda kaga ashe ko da su basu musulunta ba, to wasun su za su musulunta. Sai a tafsirin da kili sai yake nuna zai ga an rubuta wa gairihuma, da wasu waɗannan mutane. Ashe ba dukkanin su ba aka yi ittifaki ba su musulunta ba. To anan tunda Allah ya ce ba su musulunta sawa'un alaihim, da ai musu wa'azi da ka ayi, to menene hikima aika sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai musu wa'azi? Ya ce eh akwai hikima, ai shi wa'azi riba ne, ko kayan imani ko baka imani, in mutum ya faɗi gaskiya Allah zai ba shi lada. Sannan ko ba haka hujja ne akan wanda mutum bai musulunta, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asar rasul. Dama inda ba a maka sai ka ce amma ja'ana min bashirin wala min nazir. A mu abin da sa musulunta ba in ji su, sai wace ba a musu wa'azi ba, ba gargaɗi ba bishara. To amma yanzu za su musulunta, a'a yanzu an kama saboda an kama su da hujja, an yi musu wa'azi. Kuma har yau da menene hikimar bayan an aiko sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da bayan aka ɗauke shi? Hikima guda ɗaya ce. Lokacin da kandan ya zo duk duniya kafirai ne, sai dai waɗanda suka musulunci kawai irin wasu, amma dai musulunci ne wanda shi bayar babu. To bayan ya dawo sai Allah subhanahu wataala ya san yayi wuta yayi aljanna. Ita kuma wuta ba wani mai hankalin duniya wanda zai je shiga a cikinta. Aljanna ba wani mai hankalin duniya wanda zai iya kyamata. To ta yaya za a yi? Allah ba zai halitta mutane kawai ɗauke su kawai saka su wuta ba, ba wani hukunci don cewa makon nan mu'azzima ta na basar rasula. Ya zai yi? Sai shi ne sai awa mutane tarko. Ita wuta akwai yan wuta, yan aljanna akwai aljanna, amma da an ta an ce ku shiga aljanna, ku shiga wuta, dole yan wuta su ga ko ba a musu adalci ba, inda za a bari su claiming. To shi ne sai Allah subhanahu wataala sai ya dibi wani wanda ya fi da su, ya ce to bari an aiko shi. In aiko shi sai a ba kowa dama, fa hadainahun najdain, in ma shakiran wa in ma ehe. To sai kasance aka aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba mutum dama, aka ba shi zaɓi guda biyu. In ya ga dama ya bi, in bai ga dama ba ya ƙi bi, in ya bi ya rabauta, in ya ƙi sai a hukunta shi. To shine da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awarsa, mutane suna ƙin musulunta, suna ƙin musulunta. Ana shekara 5, sannan shekara 5 ana 39, sai na Umar na musulunta gaba ɗaya shi kenan duniya ta fashe. Manzo Allah kuma a Madina bai kuma ga Allah ba, sai da anan dai yankin Larabawa dukkaninsu 90 da wani abu cikin 100 ko kuma 100% sun musulunta. To da Allah subhanahu wataala ya ga cewa to in fa ba a ɗauki annabin ba, to kuma duniya kowa zai musulunta, wuta fa. Sai ce to bari tunda haka ne, idza jaa nasrullahi wal fathu ra'aita an-nasa Yadkhuluna fi dinin afwaja.
في دين الله أفواجا فسبح
To shi sai aka janye shi. Sai aka janye shi, kaga an rige an cire shi. To yanzu kuma in babu shi kowa zai daɗa, wanda ya rige ya biya, wanda bai bi kuma bai bi ba. Sai Allah ga yanzu shi wancan aka kafirce mishi, aka butulce mishi, an zama kafiri. Sai aka sauko da matsayi na biyu, sai aka ce to bara a aiko waliyai waɗanda su kana da in baka kafirce musu baka kafirta ba, sai da a ce kai inkari ne. Wali na farko shi sayyidina Abubakar bin Abu Quhafa ko? To shine wanda ya fara jagoranta musulunci. Mutane sauran suka yi ridda, suka ce ba za su ba da zakka ba, dama zakka shi ake ba wanda ya tafi, yanzu kuma ba su ga wata hikima ba da zakka ba. Ma'ana dai jagoranci wannan har sai na Umar, Abubakar, Usman, Aliyu da sauransu. To har zuwa kuma da waɗanda an na yanzu, su ba za su ɗauki takobi su yaƙi ba, sai dai su gaya maka bi in ka ga dama. To ta yaya? Tunda haƙiƙa in babu su kuma, to kuma aljanna ba kowa, kuma aljanna wata kuma za ta cika ta batse, kuma sauran ba a samu saka su ba. Sai aka dawo da risala amma aka canza ta, ma'ana ta koma akan umarni na waliyantaka. Wali zai gaya ma kaza da kaza, shi ba zai yaƙe ka ba, kullum bishara ne. Amma an san duk annabin da ya tashi farko naziran yake fara yi. Inda za ka ganewa suran farko, ai suran farko da aka sauka alqur'ani, Bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbika. Ai ita ba tana magana akan hani, umarni ko hani ba, a'a, ita tana magana a suran wannan aya tana magana a iya annabi shi kadai. Ba a ce kai gargaɗi ba, ba a ce kai bishara ba. To ina ne aka fara samun sura aya ko kuma sura ta fara gargaɗi? Za ka gane cewa ashe gargaɗi aka fara yi ba bishara ba. Shi ne sai mu kuma suratul mudassir, ya ayyuhal mudassir qum Ehe, to kaga qum fa anzir ita ce ayar farko ta fara gargaɗi.
فأنذر.
In lokaci ya magana
Minti 2.
Akwai saura ko? Ehen. Ma'ana ita ce sura ta farko ta fara gargaɗi, yi ko bari, umarni da hani. Kamar ka ce ya munu bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, tun can inda aka faɗa. Kuma da ma Ali Imran ta faɗa, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf 'anil munkar.
أخرجت الناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر تؤمنون بالله.
To shi sai aka ce yayi qum fa anzir, shine kaga wannan anzartahum. Ai kafirai ba magana bishara, amma ka ba magana bishara akai ba, kawai magana in ka ki za a yi maka zani. Haka alqur'ani ke mafi yawa, in ka ki kaza, in ka ki kaza kaza. Amma a Madina shine ake yin bishara, wanda ya kaza zai samu kaza na alkhairi, wanda ya kaza. Wancan kuma dama gargaɗi ne kawai, ka dawo ka daina abu kaza, ka daina abu kaza, ka daina abu kaza, ka daina abu kaza, shine gargaɗi. Shine sai ya ce qum fa anzir wa rabbuka fakbir. Shine a anzartahum allam tunziru, kai musu wa'azi ko ka ki musu wa'azi, gaba ɗaya salamu alaihi. Su gaba ɗaya ba wani tsari na musulunci, saboda mi? Allah subhanahu wataala ya sani a cikin ilimin sa wanda yake banci kan shi da shi, ya san wallahi ko da har yanzu ma'aiki na nan an nemi musu wa'azi ba sa musu musulunta ba.
الله
Ya faɗa cewa da Yahuda mutum 10 za su musulunta, da kowa dukkan Yahuda sun musulunta. Ashe kaga wa'azi ba wai shine gaya ba, a'a, zuciya za ta karɓi wa'azi. In ka ce na hujja, shine hujjarka da aka tafa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'mini.
قول
Ashe yana amfanan wanda yake mu, wanda ba mumini ba, a'a, la yakaduna yafqahuna hadisa ko yafqahuna alqawla. Su gaba ɗaya su suka ce la tasma'u bi hadha alquran wal gaw fihi la'allakum taghlibun. Su ba su ma saurara, saboda kan ma ya kasance sauraren zai iya ganin kamar za a dan riban. Ka san wanda inda ka tsaka saurare shi to za su ci kai sauraren ma ka kuyi, saboda ai ana saurare za su isirce ka, yana da wani halshe ko zauƙin halshe ko menene, a sauraren ma ka ayi. Saboda menene? Su kwata-kwata Allah bai yi su musulmai ba, Allah ya su kafirai tun farko. A ilimin Allah kafirai ya yi su, kamar irin kisa Annabi Musa alaihi salatu wasalam da waye da Annabi Haruna alaihi salatu wasalam zuwa gawa Fir'auna, izhaba, ma'ana ka je inda Fir'auna kai mishi wa'azi, fa qula lahum qawlan layyinan la'allahum yatazakkara aw yakhsha.
ويخشى
Kaga Allah ya tabbatar Fir'auna ba zai musulunta ba, shi Allah ya rige ya sani. Amma in ya ce Musa ta farko, ai amma ba zai musulunta ba. Kaga Musa ce to ai shikenan, Allah me amfanin wannan wa'azin? Sai ya ta kisa annabi Nuhu ko kisa annabi Nuhu a cikin suratul menene, suratul Nuhu, suratul menene, na asuna Nuhu ila qaumi. Ka gani ko?
Ma'ana kissa annabi Nuhu ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa.
فاجرا كفارا.
Kaga saboda shi annabi Nuhu ya tabbatar da tunda ba haka ne to Allah ya bata lokaci ne gaba ɗaya. Ni na bata lokaci na shekara 990, su kuma ma to Allah ya ka kashe su ma kowa ya huta. To kaga shi ma da Annabi Musa tunda an ce duk annabawan duniya ba wanda kai zuciyar shi, da shi ma yana da yaƙinin Fir'auna ba zai musu ba, za ma kai wannan kissa ba za ce ma rabbul alamin Allah rabbus samawati wal ardi duka ba za ma kai nan ba. Tunda an ce la'allahu yatazakkaru aw yakasha, zai iya zuwa ya ji tsoron Allah ko ya umaranta ya zama mutumin kirki. To inda Allah ce ko kai mu a anzarta mu allam tunzirahum sawa'un, wallahi wallahi Musa ba zai je ba. Ai ko kai ne ai ba za ka je ba. Malam Idris, ka je inda Malam Ali ka amso min ka ce ranta min 100,000. Ce wani 100,000? Ce ai Malam Ali yanzu wallahi ko naira 1000 baya da. Ba habe ba, a baya da. Ko kuma wallahi yadda ni ji Malam Allah magana wallahi ba zai ma taɓa baka wannan ko naira 100 ba zai baka. Ce a tunda haka ne kuwa ai kan ma ka je. Ehe, amma ce to ai ina tunanin za a iya samu. Kaga ita la'alla a gurin Allah daban da la'alla a gurina. La'alla a gurinka kana menene kwaɗayin abun zai iya yiwa. Amma shi Allah inda ya ce ma'ana la'alla, shi fa Allah ya san la'alla nan za ta yi ko ba za ta yi, amma kai la'alla ne kana da tunanin cewa abin zai yi ko ba zai yi ba. Shine la'alla a gurin Allah. Amma la'alla a gurin mutane, a dama ni ne nace ka je Malam Ali, ina tunanin Malam Ali zai baka naira 500 yau, ko kuma Malam Ali zai taimaka. Kila ka zo kana da wata buƙata ta aure ko ta yanci, to ka je inda Malam Ali yan tumatir yan awaki, ka ce ni nace da Allah ga ka ga maka, ko ma in kira shi in ci Malam Ali ga wani mabukaci da Allah akwai ko da abin da Allah ya hore ko yan 2,000 ko 3. Ka ga la'alla. To in da yaƙini kila na san da yana miliyan 1 kai tsaye, yanzu ma na aika ta bashin shi ne, sai nace kuma ga wani mai kuma na san shi mai buɗe hannun shi ne haka zai bayar. To da har zan ce je ka ce baka 3,000 cikin kuɗin nan. To kaga shi Allah da ya ce la'allahum yatazakkara aw yakasha, ku je zai iya musulunta ko kuma a'a ba haka ba. La'alla in na san lokaci ya rige ya yanzu za mu aje nan, kasantuwar lokaci yayi. Abinda aka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure da kuma Allah shi yahe muna ya gafarta mana gaba ɗaya. Ƴan uwa, sai dai a yi haƙuri da karatun da ake ji. Mun ce za a ga kila ana karatu, karatun ya ƙi tafiya. Akwai wani shehi a Kaduna, Sheikh Umar Sanda, aka gama azumi gaba aka sai tafsir, aka ƙare a bismillah. To karatu aka ce mishi to ya mola wannan karatu, ya ce a to shi bai iya wani karatu in ba wannan ba. To su kuma malamai wasu mutane a sun saba da an ja aya kila irin tafsiran wasu ba Allah sai an ja kusan aya 7 sai a fasara ɗaya a buge a wuce kan nan a tashi ta yara. Na san wata zawiya ba zan faɗa ba, kullum a lokacin sai an izo ɗaya. To kaga karatu na irin makarantun nan sufaye ba irin shi ba ne. A dama suna yin karatu a matsayin sun san kowa ya sani, ba wata aya take baƙuwa a gurin mutum. A'a, menene istinbadin wasu abubuwa da wasu ayoyin da ake haɗawa da wasu hadisai sai a karatun ya ƙi mu kuma ba wai makasudi ba ne wai kila a ce kana a gama an yi izo 7 ko 8 ko an sauka. A'a, makasudi ya za a yi mu fahimta, ya makasudi ya za a yi mu yi aiki da abun. Tunda musamman mu tafiya ta nan muna da ƙarancin karatu. Yanzu kaga mu nan duk kila in ba irin wannan karatun ba sai mu yi wata ɗaya mu zo mu saurari karatu ba, ko mu zo kila tafi muka je muka yi karatu, kila iya wannan azumin da azumi ya wuce kuma sai wani mai kama da haka. To a yi ƙoƙarin fitowa da wasu abubuwa, ba wai shi mai faɗa ne a wai shi ya kai wannan matsayin ba, a'a duka taimakawa ne da juna da juna haka a fito wanda zai amfane mu gaba ɗaya. Ƙarshe assalamu alaikum, akwai tambaya in babu kuma shikenan.
Karamar akwai tambaya.
Na'am.
Misali in mutum ya makara bai samu sallar isha'i ba.
Na'am.
Sai ya ga ya shigo ya ga ana yin tarawih.
Na'am.
Sun samu su yi jam'i, su suna da yawa, su waɗannan suna tarawih kuma suna isha'i.
Jam'in farilla?
Eh.
Ai farilla ce. To amma sai su yi a waje a ba cikin masallaci ba. In suka gama wannan jam'in sai su zo su hau. Dama shi ya saba da ya raka'a shi 10. To in ya samu raka'a 4 wanda aka yi liman ya tashi zai kawo shafa'i da wuturi, sai ya yi zaman shi, sai ya bari sai ya cika waccan sallar tashi, sai ya ko kuma cika abin shi a gida. Ba wai a in ka zo an gama sallah ba saura raka'a 2 a gama ta sai ka bi tarawih sai a shafa'i da wuturi da kai. Kaga kana sallah ne fa amma ba da adadinta ba. Shi kuma aiki ya ce ahabbul a'mali ila Allah adhamuha wa in qalla. In kai ka ɗauka ma dama dai muna an al'adance raka'a goma goma. To tunda ka ɗauka man raka'a goma goma har ƙarshen azumi, to in ka samu 4 da liman Ka samu ko an sallame an tashi shafa'i da wuturi, sai ka tafi ka gida ko a ɗakin, sai ka cika sallar ka. Musamman ko akwai abin da muke son mu faɗa. In ka san za ka yi ƙiyamu laili da daddare, in ka san kana nafil ne za ka yi, to haka shafa'i da wuturi. Ana gama shidda nafilin nan guda 10 aka sallame, ko ka fita masallaci ko ka zauna kai ta lazimin ka, in ka je gida ka ƙara. Ko da ba za ka ƙara ba, in dai za ka yi hira, kai za a hira a ta suratan maza. To saboda shi shafa'i da wuturi ma'aiki sadda yake ana yin shi ba magana ko wata magana, da kai sai dai hakwanta. To da ka zauna ko kai shafa'i da wuturi a masallaci kuma ka zo kana hira, a'a, gara ka bar shi sai ka tashi kwanciya sai ka yi shi. Abinda aka yi da su kenan, shi shafa'i da wuturi. In kuma kana da nafilfilin da kake yi, sai ka yi shafa'i da wuturi. To in ka zo da dare in zaka tashi sai ka yi raka'a ɗaya, sai ka haɗa ta da wannan wuturin da aka yi na ɗazu. Sai ya kuma in ka gama sai ka gama nafilin sai ka sake yin raka'a ɗaya ta ƙarshe. Ma'ana shi ana son ya kasance tsakanin shi ba wata sallah sai raka'atul fajr. Ba san ko an fahimce ni ba. Allah sa an fahimta. Sai waye kuma? Wa alaikum salam.
Mutumin da zai sallar nafila, yana iya bai wani mai sallar nafila?
Duka nafilfili ne? Ba shine ake yi ba bayan tarawih, bayan sallar farilla?
Bayan wannan. Kamar irin sallar magariba ba.
Eh. Eh, ka zo ko ina za ku yi ba'adal magaribi. Kila shi ka bi ko kai sallar magariba, sai ta zai nafila. Za a yi jam'i ne, ba wai an ɗora mutum ba ne, jam'i ne, ba komai. Za a yi shine wannan nafilfilin da ake yi. Ai ba farilla bace. Kuma kada in ƙara in ce ma bid'a ce, kuma hakika ne bid'a ce. Eh, sai waye kuma? Eh, shikenan. To ai addu'a. Alimin addu'a.
Salatu 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qul huwallahu kafa uku. Allah ka ji kan iyayen, gafarta musu. Ƙara qul huwallahu kafa uku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 11. Ayatul kursi da li'ilafi. Fatiha da salatul fatih. Abin da muka daidai Allah ka sa Allah, abin da muka kuskure Allah ka gyara mana.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فاتحة. السلام عليكم. Okay.